Tsofaffin kwamishinonin jihar Kano sun shigar da ƙara a kotun ma'aikata ta ƙasa reshen Kano kan rikicin da ya taso dangane da umarnin mayar da motocin aiki da aka ba su lokacin suna kan mulki. A shari'ar an bayyana tsohon kwamishinan tsaro AVM Ibrahim Umar mai ritaya a matsayin mai ƙara, inda ya shigar da babban lauyan jihar Kano da wasu mutum biyu a madadin sauran tsoffin kwamishinonin da abin ya shafa. A wata wasiƙa da lauyansa Awwal Adam Ibrahim ya rubuta mai ɗauke da kwanan watan 26 ga watan Fabrairun 2026, ya zargi wasu mutane da ake cewa sun yi aiki bisa umarnin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da shiga gidan tsohon kwamishinan tsaron tare da ɗauke motarsa. Lauyan ya ce lamarin ya tayar da hankalin iyalansa, inda ya buƙaci a bayyana hujjar da ta sa aka shiga gidan da ƙarfi da kuma sunaye da adireshin waɗanda suka shiga. Haka kuma ya nemi a mayar da motocin cikin sa'o'i 48. An aike da kwafin wasiƙar zuwa ofishin babban lauyan jihar Kano domin ɗaukar matakin da ya dace. Rahotanni sun nuna cewa rikicin ya samo asali ne bayan murabus ɗin da wasu kwamishinoni suka yi jim kaɗan bayan sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. A wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 16 ga watan Fabrairun 2026, ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano ya umarci tsaffin kwamishinonin da su mayar da motocin aiki da aka ba su. Sai dai a wata wasiƙa ta haɗin gwiwa da suka rubuta a ranar 17 ga watan Fabrairun 2026, tsaffin kwamishinonin sun yi nuni da tanade-tanaden doka na hukumar tattara haraji da tsarin kasafin kuɗi ta shekarar 2023 da aka yi wa gyara. Suna masu cewa motocin aiki irin waɗannan haƙƙi ne na masu riƙe da makaman siyasa da na gwamnati, ciki har da mambobin majalisar zartarwa ta jiha. Sun jaddada cewa irin wannan gata an taɓa baiwa wasu da suka gabace su, don haka suna ganin haƙƙinsu ne bisa doka. A baya, a cikin wata sanarwar manema labarai da AVM Umar Ibrahim mai ritaya ya sanya wa hannu a madadin sauran kwamishinoni, sun zargi gwamnatin jihar Kano da ɗaukar matakin ramuwar gayya da hanyar neman a mayar da motocin. Sun kuma yi zargin shiga gida ba bisa ƙa'ida ba da tsoratarwa, inda suka ce an ɗauki har da motocin da suka mallaka na iyalansu a lokacin da ba sa gida. Tsaffin kwamishinonin sun ce sun garzaya kotun ne domin tabbatar da cewa an bi doka da oda ga kowa da kowa, ciki har da masu riƙe da madafun iko, tare da kira ga magoya bayan su da su kwantar da hankali har sai kotu ta yanke hukunci. Sai dai wani jami'in gwamnati da ya buƙaci a sakaye sunansa ya yi watsi da ikirarin nasu, yana mai cewa ba su da hurumin yin hakan, kuma kundin tsarin mulki ne ya tilastawa gwamnati abin da ta yi. Ya bayyana cewa irin wannan yanayi gwamnati na iya sayar da motoci ta hanyar yin gwanjon su ga masu amfani da su, ko ta hanyar ba su kyauta, ko kuma ta buƙaci a mayar da su. Ya ƙara da cewa motocin da ake magana a kansu an ba su ne a watan Mayun shekarar 2025, wato ƙasa da shekara ɗaya. Alhali ana yin irin wannan gwanjo ne kusan shekaru 4 ana amfani da su. Game da hujjar cewa an taɓa barin wani tsohon kwamishina ya riƙe mota, jami'in ya kwatanta hakan da cewa kamar ɓarawo ne da aka kama yana sata amma yake ƙorafin cewa ba a kama wasu ba. Yana mai cewa abin da ya faru a baya ba zai hana gwamnati yanke hukunci a yanzu ba. Yanzu dai lamarin na gaban kotu domin yanke hukunci.